Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Juma'a 26 ga watan Mayu shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za mu nufi Najeriya, inda rahotanni ke cewa an sako 'yan matan nan biyu 'yan makarantar Yawuri da suka rage a hannun masu garkuwa da mutane. Sannan za ji cewa shugaba Muhammadu Buhari ya damƙa wa Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima kundayen mulki da lambobin girma a yayin wani zaman da aka yi a yau Alhamis a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Muna kuma da rahoto na musamman kan dambarwar siyasa a jihar Plateau. Kamar kowace ranar Alhamis, Abdulwahab Muhammad zai shigo da labarin wasanni, amma waɗannan duka sai bayan kun sha labarai.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. 'Yan sanda a lardin Nagano da ke tsakiyar ƙasar Japan sun faɗa yau Alhamis ɗin nan cewa mutane uku da suka hada da 'yan sanda biyu ne suka mutu, yayin da mutum na huɗu ya jikkata sakamakon harin wuka da bindiga, inda wanda ake zargi da kai harin ya shige cikin wani gini a birnin Nakano. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Japan sun ba da rahoton cewa 'yan sanda sun amsa kiran waya da aka yi game da harin daɓa wuƙa da misalin ƙarfe 4 da minti 25 na yamma agogon yankin a birnin Nakano, kimanin kilomita 240 arewa maso yammacin Tokyo. Wani ganau ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta ƙasar Japan NHK cewa ya ga wata mata tana gudarwa wani mutum sanye da kayan soji. Ya ce matar ta faɗi ƙasa, sai mutumin ya daɓa mata wuƙa. Lokacin da suka isa wurin da lamarin ya faru, 'yan sanda sun ce maharin ya buɗe wuta, inda ya harbi jami'ai biyu. Matar da jami'an 'yan sandan sun mutu sakamakon raunukan da suka samu a wani asibitin yankin. Shaidu sun ce wanda ake zargin, wanda ke sanye da hula da tabarau, ya arce daga wurin, inda ya kutsa cikin wani gini da ke kusa. Daga baya an samu labarin harbe-harbe a kusa da ginin. An samu rikici nan da can tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai masu ƙarfin gaske har zuwa yau Alhamis ɗin nan, lamarin da ya haifar da kwanciyar hankali a babban birnin ƙasar Khartoum da barazanar cewa tsagaita wuta na tsawon mako guda da ƙasashen duniya suka kulla za ta ruguje. An cimma yarjejeniyar tsagaita wutar da Saudiya da Amurka da ma ɓangarorin da ke rikici da juna ke sa ido bayan shafa makonni 5 ana gwabza faɗa a birnin Khartoum da kuma tashe-tashen hankula a wasu sassan Sudan, ciki har da yankin Darfur da ke yammacin ƙasar. Faɗan dai ya haɗa da sojojin Sudan da dakarun sa kai na RSF, ya kuma ta'azzara rikicin jin kai wanda ya tilasta wa mutane sama da miliyan 1.3 barin gidajensu tare da yin barazanar dagula zaman lafiyar yankin. Sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan sun dogara ne da ƙarfin hare-hare ta sama, yayin da dakarun RSF ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban 'yan tawaye Janar Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da Hemedti, suka rarrabu tare da mamaye titunan Khartoum. Ma'aikatar tsaron tarayyar Rasha ta ce an kama wasu 'yan ƙasar Ukraine biyu da laifin yunkurin tarwatsa layukan wutar lantarki da kuma tashoshin nukiliya biyu a Rasha, a cewar kamfanonin dillancin labaran Rasha. Amurka za ta gudanar da wani taro ta kafar bidiyo da ƙungiyar tuntuɓa ta tsaron Ukraine tare da ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon, tana mai cewa tana sa ran tattaunawa za a yi ta yau Alhamis, inda za ta mayar da hankali kan makamin kariyar sama na ƙasa, harsasai da horar da dakarun Ukraine kan jirgin yaƙi samfurin F-16. Ƙasar Ukraine ta faɗa yau Alhamis ɗin nan cewa sojojinta sun harbo jirage marasa matuƙa 36 ƙirar Shahed da Iran ta ƙera su da Rasha ke amfani da su wajen kai hari a yankunan yammacin Ukraine. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta ce dakarun Rasha da alama sun yi niyyar kai hari kan muhimman ababen more rayuwa da wuraren soji. Rasha ta sha yin amfani da hare-hare ta sama, ciki har da hare-haren da suka hada da harba jiragen sama marasa matuka a wuraren da ake hari domin lalata wuraren ababen more rayuwa a Ukraine. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Alhamis, ƙasar Iran ta ƙaddamar da wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce makami mai linzamin na cin dogon zango na kilomita 2,000 tare da wani makami mai linzami kilogram 1,500. Gidan talabijin na ƙasar ya nuna abin da ya ce an yi nasara harba makami mai linzami da aka yi.
Ministan tsaron Iran Muhammad Reza Ashtiani ya ce za a iya shirya harba makamin a cikin ƙanƙanin lokaci. Kaɗan daga cikin fursunonin siyasa sama da 2,000 da gwamnatin mulkin sojan Myanmar ta saki kwanan nan bayan juyin mulkin da suka yi sun shaida VOA cewa sojoji na ci gaba da sa ido a kansu kuma suna fargabar sake kama su. Gwamnatin mulkin soja ta saki fursunoni 2,153 a ranar 3 ga watan Mayu, waɗanda aka yanke musu hukunci a ƙarƙashin sashi na 505 baka cikin A na kundin laifuffuka, wanda ya zama laifi ne sa tsoro, yaɗa labaran ƙarya ko ta yadda laifuka kai tsaye ko a kaikaice ga ma'aikacin gwamnati. An saki fursunonin ne da sharaɗin cewa kowanne idan ya sake aikata laifuka to zai yi zaman gidan yari na sabon hukunci da kuma ragowar hukuncin da aka yanke masa a baya da bai yi ba. BOA ta tuntuɓi fursunonin da aka sako guda 12 kan wannan labari, amma da yawa sun ƙi yin magana saboda matsalar tsaro. Fursunonin da aka sako sun sanya hannu kan wata takarda da ke nuna cewa ba za su aikata wani abu na tashin hankali a ƙasar ba.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bari mu buɗe taskar rahotannin da labarin da ke cewa 'yan matan makarantar Yawuri biyu da suka rage a hannun masu garkuwa da mutane sun fara shakar iskar 'yanci a wani Alhamis 25 ga watan Mayun 2023. Wakilin sashen Hausa a jihohin Sokoto da Kebbi, Muhammad Nasir, ya aiko mana ƙarin bayani.
Ɗaliban biyu sun samu 'yanci ne bayan kwashe watanni 23 cikin daji a hannun masu garkuwa da mutane, bayan da aka sace su daga makarantarsu da ke garin birnin Yawuri a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, tare da wasu ɗalibai da malamai da ma'aikatan makarantar. Ɗaliban su ne ragowar ɗalibai 'yan mata 11 da suka rage a hannun ɓarayin bayan da gwamnatin jihar Kebbi ta jagoranci kuɓutar da wasu ɗalibai har aso biyu. Salam Kaoje shine shugaban ƙungiyar iyayen yara da suka rage, wanda ya jagoranci fafatukar kuɓutar da yaran. Kuma a daidai lokacin hada wannan rahoto da misalin ƙarfe 7:30 na maraicen nan na tuntuɓe sa, inda ya tabbatar min da cewa an sako yaran na ƙarshe su biyu kuma suna kan hanyar isa da su a fadar gwamnatin jihar Kebbi a garin birnin Kebbi.
Haka ne gaskiya, muna bisa hanya ma, mu isa birnin Kebbi tukun, muna bisa hanya sai zuwa anjima.
Ok.
Haka ne gaskiya, muna tare da su ma yanzu.
Ok, su yaran biyu na ƙarshe su
Eh, an eh yanzu ka Allah eh.
Sai dai ya ƙi da ya ƙara wani bayani bayan tabbatar da kuɓutar da ɗaliban biyu. Na tuntuɓi rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi ko za ta zanta akan wannan batun, sai dai lokacin da na kira kakakin rundunar SP Nafiu Abubakar yana cikin wani aiki, ya ce zai kira daga baya, kuma kawo haɗa rahoton ban samu ji ba daga gare sa. Na kuma zanta da wani jigo a batun kuɓutar da yaran, Abdulmajid, wanda shi ma tabbatar da cewa an sako yaran, yana ma cikin waɗanda suka je domin a dawo da suwa.
Yanzu haka ma muna dan meeting ne haka nan, bari mun kare later sai ka kira. Don Allah ya haƙuri.
Ok, amma dai kun so birnin Kebbi?
Eh, muna birnin Kebbi insha Allah.
Kuma an taho da yaran?
Eh, Allah ya so.
Haka ma na zanta da wani dattijo a garin birnin Yawuri wanda shi ma ya tabbatar da sako yaran.
Sunana Profesa Sa'adu Umar Birnin Yawuri, tafi da Birnin Yawuri, Shattiman Kambuwa. Ni ne shugaban ci gaban a kasan Birnin Yawuri da Kambuwa.
To kuna da labarin cewa sauran yaran nan biyu da sun ka rage hannun barayi an samu fitowa da su yau?
Eh, muna da labari. Mun samu labarin an samu a kuɓutar da sauran yara biyu da suka rage hannun wayannan barayin. Kuma gaskiya al'umman mu muna cikin farin ciki. Na yi magana da wani mahaifin wata yarinya a dattijon nan, ko da muka waya da shi to farin cikin da yake ciki to bai musultuwa. Ya faɗa min cewa gidan shiga ya cike da jama'a, ana ta murna, ana ta musu jaje kan al'amarin da ya faru.
Na tuntuɓi mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kebbi a wajen yaɗa labarai, Yahaya Sarki, domin jin ta bakin gwamnati, sai dai bai ɗauki kiran da na yi masa ba. Satar ɗalibai 'yan lokutan da suka gabata a Najeriya ya kasance wata babbar barazana ga ilimi da kuma tsaro a arewacin Najeriya, yankin da ake jin cewa an baro baya a haujin ilimi, kuma har yanzu akwai raguwar ɗalibai da ba su koma hannun iyayensu ba bayan da aka sace su a makaranta, musamman ma ɗaliban makarantar Chibok da ke jihar Borno. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir, sai kuma rahotonmu na biyu.
Shirye-shiryen mika mulki ga Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga watan nan sun kankama. Yau Alhamis a fadar gwamnati, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa kundayen mulki da lambobin girma na GCFR da GCON ga Tinubu da Shettima. A fadar ta gwamnatin Najeriya, wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa ya yi hira da jami'in yada labarai Malam Garba Shehu domin jin ƙarin bayani.
Akwai abubuwa da aka saba gani ana yin su ranar da ake mika mulki, sai aka dawo da su yau. Wataƙila ko don a sauƙaƙa hidimomin da za a yi ranar Litinin, an ba da lambar girma mafi girma ita ma a ƙasar baki ɗaya ga shi zababben shugaban ƙasa mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima. An ba da rahoto na ƙididdige-ƙididdige duk da aka yi na manufofi na gwamnati da aikace-aikace da ake kan yi yanzu da sabuwar gwamnati domin karanta su ga me za su dora a kai, in kuma wani abu canja ma wannan damar sun same ta. Sannan aka ɗauki wani sabon abu wanda kamar sanda da ake miƙawa ga maguda yayin da suka zo suna wasannin motsa jiki, wannan ya kewaya ya ɗauka ya ba wannan. To shi ma shugaban Muhammadu Buhari ya ɗauki wannan sanda ya danka ta a Sanata Bola Ahmed, nunin cewa shi nasa ya ƙare, ga kuma sabon maguci wanda zai karɓa yi wa ƙasa. Bayan haka sai jawabai da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kafin ya yi na sakataren gwamnati, ya yi dogon jawabi wanda ya tsayar da irin nasarori da canje-canje da aka samu a shekara 8 na mulkin shugaban Muhammadu Buhari. Shi kuma Sanata Bola Ahmed Tinubu, shugaba mai jiran gado, ya yi jawabi wanda ya dinga yaba wa shugaban Muhammadu Buhari, wanda ya har naɗa masa suna na cewa kamar kai ne gwarzo na kare demokradiyya mu a wannan ƙasa ta, amma ya ce za su yi nazarin abubuwan da suka gani, gwamnatin tasa ɗorawa za ta yi akan dukkan kyawawan ayyukan shugaban Muhammadu Buhari ya fara.
Ƙarshen wa'adin gwamnatin nan kusan satin nan an yi ta naɗe-naɗe mukamai daban-daban, ana ta ba da muhimman ayyuka, ana ta ba da kwangiloli. Sai ake ta mamakin cewa me yasa gwamnatin Buhari bata jira ta miƙa wa sabon gwamnati damar ta yi wa'annan naɗe-naɗe ko kuma bayar da wa'annan muhimman ayyukan ba.
Wato abu biyu nake so na ce maka. Na farko dai, a tsarin doka mulki da tsarin mulki babu abin da ya hana shugaba ya gudanar da duk waɗannan abubuwa da ka bayar har sai an zo rantsuwa. Saboda haka ba a saba doka ko tsarin mulki ba. Abu na biyu shi ne ba laifi gwamnati ko ministoci su ƙoƙari su kammala wasu muhimman abubuwa da suka sako a gaba. Domin shi yawan kuɗaɗen nan da ake kashewa na kwanan nan, ka lura daga kasafin kuɗin shekara da ta wuce 2022, wasu ma 2021 ne, ko kuma kasafin kuɗi na musamman da ake shekara da ta. Saboda haka kuɗi da ya kamata dama tuni an kashe ba a kashe ba.
Wani abu kuma da shugaba Buhari ya shine ya bar ministocinsa izini su yi ta aiki har ranar 29 ga wannan wata, ranar da za a rantsar da sabon shugaba. Ba ka tafi aka samu shugaba ya yi haka ba. Shin akwai wani dalili da shugaba Buhari ya sa ya yi wannan jinkirin? Wasu na cewa don a ba da damar kada kowa ya fita Najeriya in akwai maganar bincike-bincike ko tuhuma waɗansu ministocin a yi. Haka ne?
Wato abin da yake faruwa, abin da za a gane shi ne, shi fa mulkin nan na ɓangaren shugaban ƙasa a tsarin mulki gaba ɗaya lokacin iko a ƙarƙashin shugaban ƙasa. Kuma tsarin mulki ya ba da damar a cikin iko mai faɗi da shugaba yake ci ya aru wani ɓangare ya ba wa wani. Duk ministoci da suke aiki a ƙarƙashin shugaban ƙasa aro suke samu a cikin iko da yake da shi a tsarin mulki.
Malam Garba Shehu kenan, kakakin shugaba Muhammadu Buhari, a hirarsa da Umar Faruk Musa a Abuja. Yanzu kuma sai rahoton musamman wanda a wannan mako ke mai da hankali akan sabuwar dambarwar siyasar da aka shiga a jihar Plateau, inda wata ƙungiyar kare hakkin jama'a ta buƙaci a soke zaɓen gwamna da na 'yan majalisar dokokin jihar. Zainab Babaji, gare ki.
Yayin da kwanaki kalilan suka rage kafin rantsar da shugaban ƙasa, gwamnoni da 'yan majalisun jiha da na tarayya, wata ƙungiya da ke neman 'yanci wa mazaɓar Narguta a jihar Plateau ta yi kira da a soke zaɓen gwamna da na 'yan majalisun dokoki da aka gudanar a jihar saboda rashin adalci da aka yi wa 'yan mazaɓar.
Mazaɓar Naraguta B da ke cikin ƙaramar hukumar Jos ta Arewa ita ce mafi girma a duk mazaɓun Najeriya, wacce ke da masu jefa kuri'a aƙalla 200,000. Malam Aso Usman Ahmad, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar Justice for Naraguta B, ya ce suna buƙatar kotun ƙararrakin zaɓe ta yi musu adalci ne ta hanyar soke zaɓen gwamna da na 'yan majalisun dokoki a kuma sake shirya zaɓen.
Korafe-korafen namu suna da yawa, amma ɗaya daga ci za mu iya cewa mu a yanda muke ganin abun gaba ɗaya ma ana Naraguta B zaɓe bai yiwu ba, saboda mafi aksarin wajejen zaɓen an ƙi saboda matsaloli kamar haka. Akwai inda ya kasance kayan aikin nan da ba a kawo su ba ma gaba ɗaya, wasu kuma da aka tashi kawa sai ya kasance idan muka duba kayan aikin nan ba su cika ba. Yanda a sanin abubuwa da muka yi process na zaɓe, in ya kasance an yi zaɓe a haka wani abu ne da za a juya tun da ba result sheet nan za mu iya gaba zaɓe kila abin da ya rubuta abin nan. Bayan haka akwai wajejen da an turo wasu mutane da ba mu san suwaye ba suka zo suka nemi ta da hankula a wajejen. Sannan a ƙarshen zaɓen sai ya kasance wasu wajejen da aka yi sai ya gaji aka samu wasu tsageru da aka tara su a wajen karɓan sakamakon zaɓe wanda sun hana ma a shiga da waɗannan sakamakon zaɓen na iya wanda aka yi. Bayan haka kamar yadda muka faɗa, rashin kawo wannan kayan zaɓen sai yasa aka jinkirta abubuwan, yanda inda in muna da mutum 1,500 zuwa 2,000 za ka tsaya a polling unit za a samu wanda suka jefa ƙuri'a ba su wuce mutum 300 ko 350 ba, wanda sauran an yi ta yaudaran mu da za a ƙarasa za a yi waye, an ce a'a BVAS ɗin nan tana da lokaci wani waye. To da haka da ya kasance mafi aksarin mutane a duk polling unit ɗin ba su samu sun yi zaɓe ba. Sannan kuma a can saman wajen karɓan sakamakon zaɓen sai ya kasance daga nan a zo a ce mana a'a ba a ga malamin zaɓen wannan waje ba, ba a ga BVAS na wannan waje ba, wanda mun rasa abin da yake faruwa. Mun nemi jin me asalin abin da yake faruwa. To amma akwai wani kaman group ne na wasu manya wanda suna da faɗa aji kuma suna da wato interest akan abubuwan nan, wanda sun zo sun kane ne malaman zaɓen ta yadda mu duk an hana mu samun wani bayani da mu muke buƙata a kan wannan abun. To lura da waɗannan abubuwan muka ga mu muna bukatan ita wannan hukuma ta abin nan shari'o'in zaɓe wadda mu muna da yaƙinin cewa za ta mana adalci, ta duba duk waɗannan abubuwan da ya faru, ƙorafe-ƙorafen da muka riga muka bayar don a tabbatar da abin da ya kamata a yi.
Menene tasirin abin da kuke korafi a kai yanzu?
A ƙasa gaba ɗaya babu wani ward ƙwaya ɗaya da ya kai girman Naraguta B, saboda muna da aƙalla wanda za su kaɗa ƙuri'a sama da mutum 200,000. To wanda muna ganin mu idan muka kaɗa waɗannan ƙuri'un namu lallai za su making, wato za su ba da wani abu da zai iya juya al'amarin zaɓen ma gaba ɗaya.
To a daidai lokacin da kuke wannan korafi ana ma shirin rantsar da waɗanda suka samu nasara a wannan zaɓe.
Mu babban kiranmu shine ita wannan kotu da aka kafa don shari'o'in zaɓe ta zauna bisa adalci nata, ta duba kuma ta kira hukumar zaɓe don tabbatar da mu a wannan ɗin an zo an sake gabatar da zaɓen nan, saboda mu a yanda ba yi zaɓe ba a nan wajen, saboda duk abin da ya kamata a yi a zaɓe ɗin ba yi shi ba. Kuma a kukan da muke shine in dai mu za a mana adalci shine wannan ward namu a zo a sake zaɓe cikin lumana da kuma inganci da bin dokokin zaɓe duka yadda ya kamata, ba irin wanda aka mana a baya soki burutsu kawai ba.
Amma kenan kun kai ƙara gaban wannan kotun?
Kwarai kuwa, duk wasu matakai da ya kamata a ce mu mun kai karar mutum a farko mun kai. Su INEC din ne, a'a hukumomin tsaro ne, don mun gabatar da waɗannan abubuwa. To don haka muna so ita wannan hukuma ɗin ne, kamar yadda aka faɗa, ita kotu ta ƙara da kin zaɓe da ita hukumar INEC, lallai su mana adalci, su bibi waɗannan ƙorafe-ƙorafe da muka kai don tabbatar da an dawo mana da 'yancinmu da muke da shi. Don rashin yin hakan ya zama da cewa mu an ɗauke mana wani 'yanci namu kenan, yawa an depriving namu daga wannan 'yancin, wanda kuma gaskiya a doka ta ƙasa ba a mana adalci ba.
Malam Aso Usman Ahmad kenan, jagorar ƙungiyar da ke neman adalci wa mazaɓar Naraguta B a jihar Filato. Duk da shike ƙungiyar ta shigar da korafinta gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓe don neman adalci, na buƙaci jin tanadin da shari'a ta yi kan irin wannan yanayi. Barista Isaac Lawal, wani lauya a Jos, ya ce duk da shike an tauye waɗansu al'ummar yankin 'yancinsu na yin zaɓe, ba lallai ne hukumar zaɓe ta soke zaɓen ba.
To, abin da na fahimta shine a shari'ance rashin yin zaɓe a gurin, yes, an tauye musu haƙƙinsu na 'yan ƙasa na jefa ƙuri'a.
To amma tasirin kokon da suka shigar ba zai hana, ba zai sa a ce a sake zaɓe ko kuma a rusa zaɓen ba. Dalili ko shine yawan ƙuri'a na waɗannan rumfunan zaɓe guda 14 da abin ya shafa wanda ake ƙorafi a kai, idan an haɗa yawan ƙuri'a da muƙaddara cewa wanda aka musu rajistar su jefa ƙuri'a suka cancanta su jefa ƙuri'a a gurin, idan za a haɗa su gaba ɗaya ba su kai yawan ƙuri'un da ɗan takarar jam'iyyar PDP ya ba wa na wanda yake kusa da shi rata ba. So dole ita hukumar zaɓe da kotu duka za su duba su ga cewa to menene tasirin sake zaɓen. In sake zaɓen ba zai shafi nasarar da wanda ya nasara ya yi ba, to za a nuna babu amfani ma a ce za a sake zaɓen. So a shari'ance zai wahala hukumar zaɓe ko kuma kotu ta ba da umarnin a je a sake zaɓe a gurin, dan zai zama kusan aiki ne ko in ce asara za a yi wanda kuma za a yi abin da ba shi da wani tasiri ne.
Tun farko dai jama'a da dama a mazaɓar Narguta B sun koka kan rashin yin zaɓe a rumfunansu, kamar yadda Mr. Godfrey Iganga Ibegwa ya shaida min.
Result sheet na House of Assembly an kawo mana duplicate ne, wato ba original. Kuma asalin ya kamata ya zo da original sama sai duplicate, wanda in kana rubuta kan original zai dinga rubutun zai sake nuna a na kasan. To ba na original sai duplicate. Kuma mun tara cewa ba nan ba ma nan kaɗai ba ma kusan duka Jos Naraguta B ko kamar kusan duka kwaina nan haka suka mana. Sannan kuma muna nan ma muka sake jin labari ce ba su data ba wanda za su tura result zuwa internet ba. Hakan ma ta faru ma da last time inda suka yi ma sanda ma muka buɗe musu hotspot suka samu suka tuttura. Sannan kuma mu ne muka je muka kwashe su da kanmu muka yi da su, sannan za mu sake komar da su inda yake yanzu maka. Ba wanda musu ba wani arrangement na kawo su in ba da mun je ba, don ba samu motan zuwa ba, sun zo nan kusan ƙarfe 10.
Ya zuwa wannan lokaci dai kotun sauraron kararrakin zaɓe a jihar Plateau ƙarƙashin shugabancin mai shari'a Irele Ifine ta yi alkawarin yin adalci ga kowane ɓangare tare da yin huɗuba wa lauyoyin da ke shigar da ƙara da su kawo ƙwararrun shaidu don kaucewa ɓata lokaci wa kotu da sauran waɗanda ke da ƙorafe-ƙorafe. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
To a gaida Zainab Babaji, kada shafa wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga Abdulwahab Muhammad da labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Mai saurare, ina farin ciki da muka sake saduwa cikin wannan shirin takaitattun labaran wasanni da ke zuwa muku a duk ranar Alhamis a daidai wannan lokaci, wanda ni Abdulwahab Muhammad kan shirya da kuma gabatarwa daga birnin Bauchin Yakubu ta kafar radiyon sashen Hausa Muryar Amurka. Da yardan Allah zan kawo ku ƙarshen tattaunawar mu da shugabannin hukumomin wasannin ƙwallon ƙafa, wato Ahmed Sani Toro da kuma shugaban ƙungiyar alƙalan wasan ƙwallon ƙafa Malam Zubairu Sani, wanda ake yi wa lakabi da sunan FIFA. Amma da farko ga yadda ta kaya a fagen ƙwallon ƙafa na duniya na 'yan ƙasar shekaru 20 da yake gudana a ƙasar Argentina. A fafatawar da ya gudana jiya Laraba, ƙasar Senegal ta yi canjar da ƙasar Isra'ila, an tashi 1-1, yayin da Najeriya ta ci ƙasar Italiya 2-0. Ƙasar Colombia ta ci ƙasar Japan 2-1. Ƙasar Brazil kuwa ta lallasa ƙasar Dominica 6-0. Yanzu kuma za mu shiga fagen tattaunawar mu farko ga Ahmed Sani Toro, tsohon babban sakataren hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya. To da ƙarshe ina fatanka?
Na farko dai, ita hukumar wasan ƙwallon kafa ta Najeriya, tunda ta sami sabbin shugabanni, su duba baya su ga cin yaya aka yi ne Najeriya ta yi nasara har ta yi suna a duniya. Su duba su gani, su ga ta wani hanyoyi ne, su nemi wa'anda in wa'anda suke raye suke nan, su zauna da su, su nemi shawararsu. In bayan sun ba da shawararsu, kuma ita hukumar wato wasanni, wato sports ministry, ita ma ta sa idon da ta tabbatar cewa ta nemi irin wannan shawarwari din, kuma ta zauna da hukumar wasan ƙwallon kafa ta Najeriya, a nuna musu cewa Najeriya ne fa 'yan wasan nan suke wakilta, ba wai suna wakiltan kansu ba ne, ba kuma suna wakiltan wai kawai hukumar wasan ƙwallon kafa ta Najeriya ba ne, Najeriya ne. Saboda haka kuma dan kowa yakan tafi da passport ɗin Najeriya ne, in an je aka yi nasara akan yi Najeriya ake kira. Saboda haka Najeriya ta sa ido, kuma gwamnatin tarayya ta sa ido akan wannan hukumar wasan ƙwallon kafa ta Najeriya, a tabbatar da cewa 'yan wasan da ya dace su aka gayyata, 'yan wasan da suka dace a zaunar da su, a nuna musu muhimmancin Najeriya, a nuna musu muhimmancin kansu. In suka yi nasara, ai tabbas su sun yi nasara, sun ji daɗi, kuma sunan su za a kira. In ba su yi nasara ba, Najeriya za a kira, za a yi magana kanta. Saboda haka muna musu fatan alheri. Su kuma 'yan wasa ya kasance su ɗin ma an tabbatar musu cewa hakkin su za a ba su a kan lokaci, ba za a riƙe musu ba, ba za a ce ba za a kuma rage musu ba.
Na gode, Alhaji.
Wallahi na gode.
Malam Zubairu Sani mai lakanin FIFA shine sabon shugaban ƙungiyar alkalan wasan ƙwallon kafa a Najeriya. To da ƙarshe, ina fatanka?
Fatana shine cike da Ubangiji da gudumawa da goyon baya da nake samu a cikin shugabanni na, shine tanin shugaban hukumar ƙwallon kafa na ƙasa Alhaji Ibrahim Musa Gusau da kuma shi Sakatare John Dr. Sunusi Muhammad. Insha Allahu sun kudurniya tare da manufofina da suka gani mu kyautata welfare na alkalan wasa, ko mu kyautata mu tsarkake venues na alkalan wasa, saboda kowa da ya je zai samu enough security. Da kuma babban shine training, wanda kullum yana maimaita musu ya yi niyya da ba mu training kamar yadda ake ba duka alkalan wasan na duniya, don mu kai ga inda ya kamata mu je. A yanzu haka wanda shi ne muke amma muna da alkalin wasan mu Kasim za su yi shiga kawai, kuma is one of the best yanzu cikin domin yana ɗaya da cikin project namu wanda mu sakulo ƙanana mai ƙananan shekaru, wanda nan da shekara 10 Allah don ba su training za su je kuma za su isa mana abin da muke mu daɗe muke kishirwan shi, shine mu je World Cup cikin da Ubangiji.
To na gode yalla bai, Allah ya taimako.
Amin. Assalamu alaikum.
Muryoyin tsohon babban sakataren hukumar ƙwallon kafa Ahmed Sani Toro da kuma sabon shugaban ƙungiyar alƙalan wasan ƙwallon kafa a Najeriya Malam Zubairu Sani kuka gama ji. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Shirin namu kenan a yau, amma fa kafin mu karkare ga Baballe da tashin mahimman kanin labarai.